العزيز الحكيم. ملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda muka alkawarta cewa yau insha Allahu a wannan masallaci mai albarka Ali ibn Abi Talib za mu gabatar da darasi game da abin da ya shafi wajabcin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajabcin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne akan kowane musulmi wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama. Ƙauna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharaɗi ne na samun rahamar Allah a ranar alkiyama. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharaɗi ne na samun tsira a gaba ga Allah ranar alkiyama. Allah ya sharɗanta kyautata alaƙa tsakanin shi da bawa, alaƙa ta kyautata tsakaninsa da bawansa, sharaɗi Sai in yana son manzon Allah.
Allahu Akbar.
Li'anna al-mar'a ma'a man yuhib. Kowa na tare da wanda yake so ranar alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Annabi ya ce ɗayanku ba zai zam mai imani ba, imanin ɗayanku ba zai zam cikakken imani ba, imaninsa ba zai amfane shi ba hatta akuna ahabba ilaihi, har sai ya zam ni na fi soyuwa a gunshi min walidi, daga mahaifin shi. Yaji yana ƙaunata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama da yadda yake ƙaunar mahaifin shi, wa waladihi, sama da yadda yake son ɗansa da ya haifa. Ka fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ɗanka, wannan sharaɗi ne ka samu tsira a gaban Allah. Wannan ajma'in, da dukkan mutane baki ɗaya. Kowa ka ji manzon Allah ya fi maka shi.
Allahu Akbar.
Ka ji kana son manzon Allah, kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda kake ƙaunar kowa, koma wane ne shi. Shi yasa annabi ya fara da mahaifi, sannan ɗan da ka haifa, domin waɗannan su suke gaba da kowa a gun mutum, imma mahaifansa, imma ‘ya'yansa. Wannan ajma'in, da dukkan mutane baki ɗaya. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Akwai waɗansu ɗabi'u guda uku, waɗansu halaye guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wadda suka kasance tare da shi, waɗannan ɗabi'u suka zama halayensa ne, wajada bihinna ai bi sababihinna halawatal iman. Sanadiyar waɗannan sifofi, annabi ya ce mutumin zai ɗanɗana daɗin imani. Ya ce ba abin da ya kai imani ɗanɗano a duk abin da ɗan adam ke ɗanɗana. Duk abin da ɗan adam zai taɓa shi ya ɗanɗane shi ya ji shi, ba abin da ke samar wa ɗan adam natsuwar rayuwa, kwanciyar hankali kamar ɗanɗanon imani. Na farko annabi ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ne mafiya soyuwa a wajen shi mimma siwahuma, sama da koma wane ne sauran daga wasunsu. Wasunsu nan ba a ce mala'iku ba, a ce aljanu ba, waɗansu nan ba a aka ce kawai mimma siwahuma, ya so Allah da manzon Allah sama da yake yadda yake son duk abin da ba su ba. A wani hadisi da al-Imam Muslim ya fidda shi, wata rana Sayyidina Umar suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakala ya Rasulullah, sai ce ya manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Yace manzon Allah, duk sararin duniya, duk halittun Allah, na fi son ka akan kowa, na fi son ka akan komai, sai dai kaina kawai. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, la ya Umar. Annabi ya ce, a'a Umar, wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa, wa kenan? Yace hatta akuna ahabbu ilayka min nafsika, ba za ka taɓa samun imani ba sai ran da ka ji ka fi so na akan kanka da kanka. Za ka iya tafiyar da kanka a kaina. Kana so na, kana ƙaunata sama da yadda kake son kanka. Shine fassarar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم وأزواجه أمهاتهم.
Wa azwajuhum. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine mafi cancantar mu'minai akan kansu da kansu. Annabi ya fi kanka cancantar soyayyarka, soyayyar da zaka mishi, ƙaunarsa da zaka yi, matsayinsa a gunka. Allah ya ce ya fi matsayin ranka a gunka. Domin ranka zai iya kiranka zuwa ga halaka, ranka zai iya janka zuwa ga abin da zai zama taɓewarka. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Saboda rai, Allah ya ce rai tana matuƙar umarni da mugun aiki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa kiranka zuwa ga wani abu ba sai abin da zai zama maka alkhairin duniya da lahira. Ba zai taɓa kiranka ba zuwa ga wani abu sai abin da zai zama maka alkhairin duniya, sai abin da zai zama maka alkhairin lahira. Dukkan waɗannan hadisai Allah ya dunkule su da ma'anarsu a cikin Alƙur'ani akan nuna soyayya wa Allah, nuna soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce manzon Allah, ka gaya ma al'ummarka, qul in kana aba'ukum
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, ka faɗa ma al'ummarka, in kana aba'ukum, idan dai iyayenku da suka haife ku su suka fi ƙauna, su kuka fi ƙauna, kuka fi damuwa da su akan Allah da manzon Allah, wa abna'ukum, da ƴaƴanku da kuka haifa, har ƴaƴanku sun muku daɗi sama da Allah da manzon Allah, wa ikwanukum, ƴan uwanku, yayunku ko kannenku, wa azwajukum, matanku, su mata mazajensu, wa ashiratukum, Allah ya ce ko kuma danginku na jini wadda in damuwarku ta taso sukan kawo muku ɗauki. Waɗannan su kuka fi ƙauna, su kuka fi so akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amwalun iqtaraftumuha, ko kuma dukiya da kuke ta tarawa, kuke ta nema, kuke ta tattalinta, kuke ganin ita ce abin jinginar. Harkar dukiyar nan ita ce a gaban, ta fi muku Allah, ta fi muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fi soyantar da ita akan Allah, kun fi soyantar da ita akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa masakina tardawnaha, ko kuma gidaje da kuka yarda da su, kuka natsu da su, su kuke so ku zauna a cikin su. Ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, waɗannan Ne suka fi soyuwa a gunku akan Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ba fa ba ku son Allah ba, ba fa ba ku son manzon Allah ba, amma dai waɗannan ababa kun fi fifita su akan Allah da manzon Allah. Wa tijaratun takshawna kasada, da kasuwarku da kuke tsoron kar ta yi kwantai, jarin ku ya karye, ƙoƙarin haɓakar da dukiyarku, kai kawo akan dukiyarku yasa kuka fifitar da harkar rayuwarku, harkar dukiyanku akan Allah da manzon Allah. Fatarabbasu, Allah ya ce to kowa ya je ya jira, ka je ka ci gaba da kasuwarka, ka je ka ci gaba da riƙe ƴaƴanka, ka je ka ci gaba da zama a cikin gidanka, hatta ya ati Allah bi amrihi, har Allah ya zo da al'amari. Idan dai waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku bisa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatarabbasu hatta ya ati Allah bi amrihi. Allah ya ce to ku yi dako ku jira, kowa ya je ya ci gaba da hada-hadansa har Allah ya zo da al'amarinsa, ma'ana ya zo da hukuncinsa. Duk abin da mutum zai rayu da shi baya fita daga cikin waɗannan ababa guda takwas da Allah ya ambata. In kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Duk mutumin da kaga yana gumi, yana gumi ne matsayin takwas ɗin. Allah ya ce to idan waɗannan ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi su ne mafiya soyuwa a gunku akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. To ku je ku yi daku, ma'ana kowa ya ci gaba da hada-hadansa har Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah kuma bai gamdakatar wa mutanen da suke fasikai, waɗanda suke fifita rayuwarsu, ‘'ya'yansu, dukiyarsu, sana'arsu akan son Allah, akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, me ya dalilin da yasa aka wajabta mana son manzon Allah? Mai lissafi ba zai iya ƙididdige dalilai da suka sa aka ce kaso manzon Allah ba. Duk abin da ke sa kaso wani, duk dalilin da zai sa a ce kana son wani, annabi ya ɗara wannan wajen. Duk abin da wani ya maka a duniya, wannan dalili ya sa kake son sa, to annabi ya maka sama da abin da wannan din ya maka. Allahu akbar. Duk abin da wani ya maka, mahaifinka ne, duk abin da wani ya maka, mahaifiyarka ne, duk abin da wani ya maka, abokin arziki ne, bai maka abin da manzon Allah ya maka ba. Idan dai kyautata wa mutum, nufan mutum da alkhairi shi ke sa a so shi, to dole ka so manzon Allah.
Allahu akbar.
Duk dalilin da zai sa ka so wani, dalilan sun tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi lokacin da Allah ya tada shi, yace ya zo ya yi da'awa a matsayin manzo cikin al'ummarsa, albishir Allah ya yi wa al'umma. Duk wani annabi, duk wani manzo da Allah ya aiko shi duniya, Allah na aiko shi ne don jin kai da rahama ma al'ummar. To abinda annabi ya zo da shi na alkhairi ma al'ummarsa ya ɗara duk abinda wani annabi ya taɓa zuwa da shi ma al'ummarsa.
Allahu akbar.
Shi yasa shi annabi ba mutane ba, dabbobi suna so. Kututturen da yake dafawa yayi huɗuba a masallacin Juma'a, ran da aka buga mishi mimbarinsa, Abdullahi dan Mas'ud ya ce muna zaune a masallaci sai muka ji kututturen yana nishi yana kuka. Ya ce muna gani annabi ya je shafa shi, ya ce mishi kai haƙuri, tukunne ya shi.
Allah ya saka.
A hadisin Bukari annabi yake cewa Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Annabi yace kun ga dutsen Uhudu yana ƙaunar mu, muna ƙaunar shi. Don me yasa baraka kaunaci manzon Allah ba? Allah da ya turo manzon Allah gare mu sai ya ce mana ya ayyuhan nasu Qad ja'akum burhanun min rabbikum.
قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل وأن الله ويهدي إلى صراط العظيم ويهدي إلى صراط المستقيم.
ويهديهم إلى صراط Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum. Allah ya ce albishirinku, ga alburhan ya zo muku daga wajen Allah. Alburhan a cikin wannan aya, malamin tafsiri suka ce shine manzon Allah. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, albishirinku, ga alburhan ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Wa anzalna ilaikum nuran mubina. Allah ya ce mun saukar muku da wani haske mai haskakawa. Kun shiru don Allah. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah ya ce mun saukar muku da wani haske mabayyani. Fa ammal ladina amanu billahi wa atasamu bihi. Allah ya ce to duk wanda ya imani da Allah, ya zo ya riƙe wannan manzo ne, ya riƙe wannan littafi da aka saukar din, fa sayudkiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. To Allah zai shigar da wannan bawa cikin rahamarsa, waɗannan bayi cikin rahamarsa da falalarsa, sannan zai datar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Albishir Allah ya ma al'umma, qad ja'akum burhanun min rabbikum. Allah ya ce albishirinku, ga alburhan ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Alburhan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah ya ce mun saukar muku da wani haske mabayyani, shine alqur'ani. Fa ammal ladina amanu billahi wa atasamu bihi, duk wanda yayi imani da Allah sai ya zo ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sayudkiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin. Allah yake da sannu Allah zai shigar da waɗannan bayin cikin rahamarsa da falalarsa, wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, sannan Allah zai datar da su hanya madaidaiciya. A wani waje Allah yake cewa laqad ja'akum rasul من أنفسكم.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, hakika wani manzo ya zo muku, wani irin manzo ya zo muku. Idan ka kalli aya, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi ma wani abin bishara ne. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, wani irin manzo mai daraja mai tausayi ya zo muku. Azizun alaihi ma anittum, yana da kunci a kan shi duk abin da zai wahalar da ku, duk abin da zai sa ku a cikin damuwa yana ɗaga mishi hankali. Harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayin rahama da jin kai gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga tsananin tausayi da jin kai ga duk wani mu'mini. Haka Allah ya yi ta mana albishir game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ɗan adam ke buƙata don ya inganta rayuwarsa, ya zama yana da kamala, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan abu.
Allahu akbar.
Abu na farko, bayan Allah, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya manzantar da shi ya kira al'ummar zuwa ga Allah, duniya a lokacin kudu da arewa, gabar da yamma, tana cikin duhu ne, ma'ana tana cikin kuncin rayuwa, tana cikin musifa, tana cikin bala'in rayuwa, zalunci da jahilci da muguwar manufar rayuwa ta addabe ta. Aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fidda mutanen nan daga cikin duhu da suke ciki. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur.
كتاب إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun, wannan alqur'ani wani littafi ne mai albarka, anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wani ne ya ce, Allah, don me ka saukar da littafin? Dan nasa min az-zulumati ila nur, mun saukar da shi ne don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske.
Allahu akbar.
Allah ya ce zo ya yi aiki. Wannan shine halin da mutane suka samu kansu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum.
والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aiko manzo a cikin ummiyai. Ummiyai su ne waɗanda ba su rubutu, ba su karatu. Yatlu alaihim ayati, yana ya zo yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake ɗabi'unsu, yana tarbiyyarsu, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koya musu alqur'ani da hadisi. Allah sai ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da cewa kafin zuwansa suna cikin bata ne mabayyaniya, kowa ya gansu ya san a cikin bata suke. To haka duniya take a wannan lokaci, haka duniya take a wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tinkari wannan aiki. Allahu akbar. A wannan hali da duniya take ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fuskanci gyaran wannan al'umma. Ja'far ibn Abi Talib, lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha, yana daga cikin jawabin da ya yi a gaban Najashi. Malam mai ruwa, ka ajiye ruwan kan nan.
Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin abin da Ja'far ibn Abi Talib ya gabatar a gaban Najashi, irin hali da suka samu kansu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manyan mutane na garin Makka suka tura tawaga da za ta je domin dawo da waɗannan musulmai da suka yi hijira zuwa cikin garin Makka. Bayan sun zo, suka ba da cin hanci mafadawan Najashi akan su taimake su duk yadda za a yi a haɗa su da waɗannan mutane kawai su mai da su gida. Lokacin da Najashi ya fito fadarsa, suka mai da magana, suka musu yarfen, suka ƙirƙiri maganganu suka jefa musu. Ya ce to a kira su ma waɗannan mutane da ake magana a kansu su zo su mai da bayani. Lokacin da aka kira su, Ja'far ya ce idan mun je ku bari ni dan yi wa Najashi bayani. Bayan duka an koka abin da aka koka a kansu da kuma irin ababen da aka kirkira aka jingina musu, da aka ba wa musulmai dama, Ja'far ibn Abi Talib sai ya ce ayyuhal malik, ya ce mishi ya kai wannan sarki, nahnu qauman ahla jahiliyyah, ya ce mu mutane ne da muke rayuwa ta jahiliya. Rayuwa ta jahiliya rayuwa ce ta abin tausayi. Na abudul asnam, ya ce muna bauta wa gumaka ne. Wa na'kulul maitata, muna cin mushi. Wa na'atil fawahish, Ja'far ya ce duk wata alfashar duniya muna sake mata. Mutum zai sadu da kanwarsa, zai sadu da yarsa, idan ubansa ya mutu zai sadu da matar babansa. Doktor, idan ba dun zuwansa ba, da da ni da kai Yanzu ba mu san wace rayuwa muke.
Allahu akbar.
In ba jin zuwansa ba, da yanzu baka san a wani gidan giya kake ba.
لقد من الله عليهم إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allah ya ce na muku baiwa, na muku gata. Kamar tambaya muka yi, Allah me gatan? Yace iz ba'atha rasulan, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya ce ta yadda na aiko manzo a cikin ku, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana tsarkake ɗabi'unku, yana tarbiyyanku, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koya muku alqur'ani da sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce kafin zuwan nan fa kuna cikin bata ce Baiwar Allah, idan ba tun zuwan manzon Allah da yanzu baki san a ina kike karuwanci.
Allahu akbar.
Zuwan sa ya mana sutura, zuwan sa ya mana sutura. Malam, idan ba tun zuwansa da iyayenmu, kakanninmu suka karɓi musulunci, da yanzu ba mu san wace rayuwa muke. Babu abin da annabi bai maka ba, abin da bai maka. Na'budul asnam, ya ce muna bautan gumaka ne. Wa na'kulul maitata, ya ce muna cin mushi. Mai cin mushi ba abin tausayi ba. Wa na'til fawahish, ya ce muna zake ma kowace alfashi. Sai da Allah ya zo yana musu fada, wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kar ku dinga auren matan da babanninku suka aura. Abin kyama, idan uba ya mutu, matansa sai a raba gado, mahaifiyarka sai a ba makaninka, mahaifiyarsa sai a baka. Wala atil fawahish, rayuwar jahiliya. Yace wannan jashi fa irin rayuwar da muka yi. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci akan abin da bai taka kara ya karya ba, sai mu karkashe yan uwanmu. Wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, ya ce mai ƙarfin cikin mu sai ya cinye mai ƙaramin ƙarfi. Ma'ana mai ƙarfi shine shugaba, babu wanda zai iya karɓan ka in an fi ƙarfin ka, an fi ƙarfin ka. Fa kunna ala zalika, ya ce fa muna cikin wannan rayuwar hatta ba'atha Allah ilaina rasulan minna.
Allahu akbar.
Yace Allah sai tayar mana da manzo a ciki. Yace fa wannan rayuwar muke yi, waɗannan mutane da suka biyo mu, abin da suke so mu koma mu je mu ci gaba da waccan rayuwa. Hatta ba'atha Allah ilaina rasulan minna, har Allah ya tayar da manzo a cikin mu, na'rifu nasabahu, manzon nan mun san nasabarsa, shi waye mun sani, ina ne gidansu mun sani, shi dan suwaye mun sani, wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, tun yana yaro ake ce mishi al'ami.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa afafahu, mun san kamewarsa da mutuncinsa. Fada'ana ila Allah, da ya zo sai ya ce mu zo mu bauta ma Allah, bai ce mu bauta mishi, ya ce mu bauta ma Allah. Duk duniya ba abin da wani zai maka ko me ya abin kamar ya kyautata alaƙar ka da Allah. Duk duniya mutum ya saya maka mota, mutum ya saya maka fili, mutum ya maka duk abin da zai maka, wallahi bai kai ya gyara maka sallarka, bai kai ya gyara maka sallarka. Duk duniya ba wanda zai maka gata kamar wanda zai kyautata alaƙarka da wanda ya halicce ka. Da wannan malamai suke cewa malamin da ya karantar da kai ya fi uban da ya haife ka.
Allahu akbar. Allah ya saka.
Sayyidina Ali yake cewa ni duk wanda ya koya mun harafi na addini, ya kyautata alaƙa na da Allah, ya nuna mun yaya zan yi alaƙa da Allah, alaƙa mai kyau. Sayyidina Ali ya ce in ya ce tukwicinsa in zan bawansa, Sayyidina Ali ya ce wallahi na bi.
Allahu akbar.
Yace idan mutum Ya koya mun harafi na yadda zan san Allah, yadda zan kyautata alaka tsakanina da Allah. Yace idan ya ce abin da zan biya karatun shine na zama bawa nashi ko ya sai da ni, Sayyidina Ali ya ce wallahi na sayo. Duk duniya ba abin da mutum zai maka kamar ya koya maka addini. A ce alakarka da Allah yake so ya kulla kai kyau, ba abin da za a maka a duniya sama da wannan. Ja'far ya ce fada'ana ila Allah, ya zo ya kira mu, ya kulla alaka tsakaninmu da wanda ya halicce mu, linuwahhidahu wa na'budahu, don mu kadaita Allah, mu bauta wa Allah. Wa nakla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una, ya ce kuma mu tubu kwata kwata daga duk abin da muke bauta mishi koma bayan Allah da mu da iyayenmu, min al-awsan, na gumaka. Wa amarna bi sidqil hadith, ya umurce mu da gaskiyar magana, ya ce kar ku kuskura a cikin ku wani in zai yi magana yi ƙarya.
Allahu akbar.
Ya koya mana wannan. Wa ada'il amana, ya ce mana duk wanda ya ba ku amana ku riƙe mishi amana. Wasilatir rahim, ya koya mana sada zumunci. Wal kaf anil maharimi wad dima, ya ce kuma mu kame hannayenmu daga haram, mu kame hannayenmu daga jinin mutane, kar mu yi wani tasarrufi. Yace fa rayuwar da muke a baya, wannan mutumi da suke faɗa da shi, abin da ya koya mana ke. Duk abin da ya koya musu nan, duk abin da ya koya musu nan, annabi duk da shan da ya zo yi na alkhairi baya dasawa sai ya tabbatar idan ya dasa ɗan icen nan, musulmin da aka haifa a ƙarshen duniya shi ma zai amfani itacen. Bai taɓa dasa wani abu wadda wai sahabbansa ne kaɗai da su amfana, mu ba da mu amfana. Duk abin da annabi ya zo yi, zai kalli abu sai ya ga daga nan zuwa tashin duniya duk musulmin da ya zo zai amfani wannan abin. Shi yasa duk abin da ya kafa na alkhairi, haka za generation za su yi ta tafiya suna barin abin. Me zai sa baraka so shi ba? Me zai sa baraka so shi ba? Me zai sa mutum ba zai so manzon Allah ba? In bid'a wai suna cewa wai saboda ba mu maulidi wai mu makiyin annabi. Muka ce ai maulidi wallahi inda ya zo a addini, wallahi in mun tashi namu sai dai ku yi kallo. Wallahi ba za a gana kuma. Wallahi inda maulidi addini ne, wallahi kuna ku wasa ku ci.
Allahu akbar. Saka.
Mu ba abin da annabi bai mana. Mu ba abin da annabi bai mana. Mu ba abin da annabi bai mana. Eh, wani ne ya zo da izgili, wai ya ga wando na, ya ce malam yanzu saboda Allah wandon nan asalin ɗinka shi haka aka ɗinka ko ya ɗage ni? Na ce mishi haka aka ɗinka. Ya ce amma ya yi sama da yawa. Na ce mishi ai wallahi mu manzon Allah idan ya ce mu yi yawo da fan, wallahi da fan da mu yawo. Wallahi in annabi ya ce mu yi yawo da fan, wallahi tallahi da fan da mu. Babu abin da bai mana. Mu ba abin da bai mana.
قل أطيعوا الله فإن توليتم فإن الله لا يحب الكافرين.
Wajabcin da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ido a rufe shine ake bin sa ido a rufe, ko ka sani ko baka sani ba, in aka ce annabi Muhammad ya ce, to an wajabta maka yi mishi biyayya. An wajabta maka yi mishi biyayya. Babu abin da bai zo da shi na alkhairi wa al'umma ba. Duk abin da kaga muke ribatan nan, duk abin da kaga muke ribatan nan, alfarmar tafiyarsa ce.
Allahu akbar.
Alfarmar tafiyarsa ce. Abin da ya dora mu a kai shi ne yake naso a kanmu da yayan. Duk wanda kaga yana gudun karantaswar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kai kansa cikin kunci ne Yana kai kansa a cikin wahala ne, yana kai kansa a cikin kunci ne, yana kai kansa a cikin wahala ne. Bayan Allah, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ce ta dole, kuma sharadi ne sai an same ta kafin mutum ya samu tsira a gaban Allah ranar alkiyama. To amma yaya soyayyar take? A nan dagan yake. Domin soyayya ma nuru kowa zai iya da'awarta, kowa zai iya faɗa. Ai har munafikai zindikai da suka cutar da addini, suka cutar da manzon Allah, su ma ai sun ce sun yi imani. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar alkiyama. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, amma kwata kwata ba mu'mini ba ne. To cewa kana son annabi ba ita ce dakar ba. Su ma munafukai da suka ce suna son Allah, suna son annabi, da aikin su Allah ya karyata su. Aikin da suka yi da shi Allah yake karya ne. Jama'a mun fahimta? Aikin da suka yi da aikin Allah ya karyata, ba abin da suka faɗa a bakin su ba ne, amma sun yi wani aiki da aikin ya nuna abin da suke yi ba soyayya ba ce.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idan ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, kalu za su ce maka nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida, nashhadu innaka la rasulullah, mun ba da shaida. Shaida shine abin da ka ji ka gani. Suka ce to duk dalilai da za su nuna kai manzon Allah ne mun gansu, kuma mun tabbatar a furucin mu kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ko ba su faɗa ba, Allah ai ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu, Allah sai ce to shi kuma Allah ya shaida, ya ji ya gani, innal munafiqina lakadibun, ƙarya suke. Saboda haka menene son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya dunkule shi a cikin aya. Malam ba sai ka ce ba. Yanzu Malam Ahmad, idan aka ce muna tashi a karatu, kar ka taba ce ma kowa kana so, amma lokacin da muka tashi sai ka kawo ruwa. Idan muka tashi sai ka kawo mota ka ɗauke ni. In muka tashi haka kawai mutane za su iya fahimta wannan yana son malam, ba sai ka gaya musu ba. Aikinka ma wadda kake so shi ke nuna kana son sa. Amma yanzu in duk kun bi gari kun ce kuna so na, sai na zo na kwaba kasa don yi aikin gida na, duk kuka watsi, me ya nuna kuna so na? Cewa kuna so na shine kuna so na? Ba ita bace soyayya. Yadda ka mu'amalanci wadda kake so shi ke nuna soyayya ce ko ba soyayya ba? Haka ne, mun tashi a nan ina da gona, na ɗau fatanya na duk kun watse kun tafi, sai ka je kuma kace kana so na, akwai tambaya a ciki? Matar ka ce kace ɗiba mun ruwa ne wanka, tace a'a. Ibin wanki tace a'a. Ikaza tace a'a. Kuma tace in ba kai ba sai rijiya. Ba yaudara ba ne? Yaudara ce. Saboda haka soyayya yadda ka mu'amalanci wadda kake so shi ke nuna soyayyar ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce. Ba ka yi da'awar soyayya ita take tabbatar da kai masoyi ba ne. Allah da ya zo yana siffanta bayin Allah mutanen kirki daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma waɗanda aka ba su littafi kafin sa. Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula
الذين يتبعون الرسول الأمي رسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا في التوراة عنده في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويضع عنهم إصرهم وأغلال التي كانت عليهم.
rasulan nabiyyal ummi indahum fit tawrat. Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, nagartattun bayin Allah daga cikin wannan al'umma, waɗanda ke ƙaunar manzon Allah daga cikin wannan al'umma, da kuma wadda aka ba su littafi suka yi imani da manzon Allah, su ne allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, su ne wadda suke bin wannan manzo annabi wadda baya rubutu baya karatu, allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil, wadda dama sun same shi a rubuce a cikin Attaura da Linjila, sifofinsa bayanai akan shi na nan a rubuce cikin Attaura da Linjila. Ya amuruhum bil ma'ruf, yana umurtansu da alkhairi, wa yanhahum anil munkar, yana hana su miyagun ayyuka, wa yuharrimu alaihim yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu duk wa'ansu daɗaɗan abu wanda za su amfane su, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu gurbatattun ababen da za su cutar da su, wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alayhim, sannan yana sauƙaƙa musu kunci da tsanani da ke kansu, domin a baya lokacin da suka yi mummunar mu'amala ma annabawansu da manzanninsu, Allah ya saukar da hukunce-hukunce masu tsauri a kansu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai aka sauke waɗannan hukunce-hukunce, aka sassauta su, aka daidaita su da al'umma baki. Allah sai ya ce fallazina amanu bihi, to waɗanda suka yi imani da shi, wannan ar-rasulan nabiyyar ummiya. Fallazina amanu bihi, Allah ya ce waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu ay azzamuhu, suka kimanta shi, suka mutunta shi, suka girmama shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi, Alqur'ani kenan. Ulaika humul muflihun. Allah ce to waɗannan su ne masoya rabautattu a gaban Allah. Waɗannan ababa guda uku, fallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi, duka mun yi imani Annabi Muhammad manzon Allah, wa azzaruhu ay azzamuhu bajjaluhu, kimanta shi da girmama shi. Yana daga cikin kimanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi annabi ba a ce mishi dan Amina, ba a ce mishi ya Muhammadu ka kula da ni. Wanda yake kimanta manzon Allah ba ya mishi wannan kira. Allah yake waɗanda suke kimanta shi. Yana daga cikin kimanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kiransa da zallan sunan yankansa. Ko Allah ba ya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye da sunan yankansa. Idan kaga an kira sunansa a Qur'ani, to za a ba da wani labari ne a kan shi, amma Allah in zai yi magana da shi baya kama sunansa. Amma inda za ka bi Alƙur'ani duka kai tilawa, duk annabi ko manzon da Allah ya zo magana da shi sunansa yake kama. Allah sai ce wa kulna ya Adam, a'a aram kai haƙuri. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah sai ce ya Adamu, ka je da kai da matanka ku zauna a gidan aljanna. Sunansa na yanka Adamu, haka Allah ke kiran shi Adamu. Wa qulna ya Adamu, qala ya Nuhu innahu laysa min ahli. Asalin sunan yankansa Nuhu, haka Allah ke kiran shi ya Nuhu, ya ce mishi ya Nuhu. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Shi ma haka Allah ke kiran shi ya Musa. Wa nadainahu an ya Ibrahim, Allah sai ce ya Ibrahim, shi ma Ibrahim Allah ke kiransa, kuma sunan yankansa kenan. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, shi ma sunan yankansa Dauda, haka Allah ke kiran shi Dauda.
Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryama. Allah bai taba kama sunan manzon Allah. Sai da ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ba a cewa ya Muhammad. Allah ma bai ce mishi ya Muhammad. Fallazina amanu bihi, Allah ce waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu, suka kimanta shi. Shi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda kake son mashin ɗinka ko motarka ba ne. Ka san ai kana son motarka, amma kana shiga kwatami da ita. Kana son takalminka kuma ka taka shi. Kana son katifarka kuma ka kwanta a kanta. To ba haka ake ma manzon Allah soyayya. Ana son sa ne haɗi da kimanta shi da darajanta shi. Ana son sa ne kimanta shi, darajanta shi. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da shi kuma suke ƙaunarsa, to suna mutunta shi. Allah ya ce wa nasaru, kuma suka taimake shi. Mafi girman aiki da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine da'awa, ya kira mutane zuwa ga Allah.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
وداعيا إلى الله.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Mun aiko ka ne ka zan mai shaida akan al'ummarka, ka zan mai albishir wa masu da'a ma Allah, ka zan mai gargaɗi da jan kunne wa masu saba ma Allah. Sai ce wa da'iyan ila Allah bi izni, kuma ka zan mai da'awa zuwa ga Allah da izinin Allah, wa sirajan munira, ka zan fitila mai haske da zaka haska ma al'ummar ka yadda za ta yi rayuwa. To yana daga cikin taimakawa manzon Allah, wa nasaruhu, taimakawa manzon Allah, tashi domin ci gaba da aikin da Allah ya bashi. Shi yasa ce ballighu anni walau aya.
Allahu Akbar.
Aiki Allah ya bashi, ya tashi yayi da'awa. Inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. Allah ya ce ka gaya ma duniya. To wannan aiki ai da annabi ke cewa al ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Ai gadon na ilimi ne da kuma yaɗa ilimi. To ya ba da certificate ma kowa, ya ce ballighu anni walau aya. In aya ɗaya ka sani, annabi ya ce isar da ita. Ina ce wancan aikin sanne kai ma ya baka. To wa nasaruhu, akwai yaɗa abinda ya zo da shi na da'awarsa. Wadda wannan wa nasaruhu taimaka mishi ya shafi masu da'awa, ya shafi masu dukiya. Yana daga cikin matsalar da ake samu, ustazai za su yi kundin bala su je su yi kira a musulunta, amma yadda za a riƙe wadda suka musulunta a taimake su su tabbata akan addini sai kuma ya gagara. Jama'a mun fahimta? Yadda za a tsare wadda suka musulunta, a taimake su su samu tabbatuwa, su samu masu karantar da su, to nan kuma sai a nemi masu kuɗi su zo su yi aiki.
Na'am.
Haka ake. Idan aka ce ga mutum 15 a waje kaza sun musulunta, ko a cikin gari ne, to waɗannan mutane 15 ɗin suna buƙatar malami na musamman. Ba za a sake su a islamiyoyi ba ne, domin babu islamiyyar da za su canza manhajinta ta dawo kan karatunsu. To su ana buƙata a samu kamar wata 6 zuwa shekara suna da malamin da ke musu darasin kansu da kansu.
Allahu Akbar.
To shi ustazu bai da kuɗi, amma akwai arba'una hadis, akwai ahalari, akwai qur'ani, akwai hadisi. To sai a samu mai kuɗi sai ce za mu dinga baka 30,000 a wata. Waɗannan mutane Muna so su fahimci sallah, su fahimci ibadodinsu, su iya Alƙur'ani gwargwadon na wata 6, zan ɗauki nauyin a haka. Amin. Wannan shine taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai an rungumi wannan aiki. Azzaru wa nasaru, suka girmama shi, suka mutunta shi, suka kimanta shi, sannan suka taimake shi. To ko da kana cewa manzon Allah, ka ce sallallahu alaihi wasallam, amma in abin da ya shafi addini ka naɗa hannunka, to baka daga cikin masoya manzon Allah. Dole wannan aiki da ya bayar ma kowa na isar da addini, isarwan ai ya danganta, ya shafi ka karantar, ya shafi a tashi a je inda addini bai isa ba a kai addini, ya shafi a ɗauki dukiya a yi aiki da shi. To kowa na musharaka a cikin wannan taimako din. Wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, sannan bayan sun kimanta shi, sun girmama shi, sun mutunta shi, sun taimaki addinin, to kuma ya zama suna bin wannan haske da aka saukar mishi, shine Alqur'ani. Inda annabi ya yi musu umarni, a nan suke tsayawa. Inda ya hane su, a nan suke hannuwa. Inda ya umurce su, a nan suke tsayuwa. Inda ya hane su, a nan suke tsayuwa. Alaihi salatu wassalam. Saboda ka girmama manzon Allah, ka mutunta manzon Allah, sannan kuma ka zo ka taimaki da'awarsa wajen yaduwanta, to kuma ka zo ka yi aiki da sunnarsa. Wannan ita ce soyayya. Baya daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda aikinsa ke saba wa manzon Allah. Ya ce ka ɗaga suran ka sauƙi, ya ce ka bar gemu ka aski, kuma ka ce ku ne masoya manzon Allah. To wannan soyayyar da wani ma'auni da a auna ta a gane ta? Saboda haka bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a, wannan shi ke tabbatar da soyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya shigo masallaci a lokacin annabi na kutubar juma'a. To sai ya ga waɗansu mutane a tsaye a cikin masallaci suna duba ta ina za su samu wajen da za su zauna. To annabi sai ya ga sun ɗan jima a tsaye, sai ya yanke huɗubar, sai ce kai ku zauna. Abdullahi dan Mas'ud kuma daidai lokacin da annabi ya ce a zauna, ya sako kafarsa ɗaya cikin masallaci, ɗaya tana waje. Sai ya ji annabi ya ce a zauna, sai ya zauna, kafa ɗaya na waje, ɗaya na ciki. Annabi yana kutuba can sai ya kalle shi, sai ya ga mutum ya ware a bakin ƙofa. Sai ya ce mishi, Abdullahi dan Mas'ud, yau kuma wannan wani irin zaman juma'a ne? Ya ce a'a, ina sako kafa ta ɗaya sai na ji kace a zauna. To tun da kuma kace a zauna, dole a zauna. Yanzu ne in kace a ɗan shigo kuma sai a shigo. Wannan shine son manzon Allah. Wannan shine son manzon Allah. Ba biki shine son manzon Allah ba, ba waƙa shine son manzon Allah ba, amma bin abin da ya umurce ka na umurni da hani, wannan shine soyayya almuhabba as-sadiqa. Saboda ka bayin Allah, mu yi ƙoƙari wajen nuna ƙaunar mu ma annabi, Domin imaninmu ba zai zan imani ba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, har dole dole sai mun fifitar da shi akan komai da kowa.
Insha Allah.
Kuma ba fifitarwa mu faɗa a waƙa ba, ba fifitarwa mu faɗa a bakinmu kawai ba, amma aikinmu ya tabbatar da abin da muke faɗa.
Na'am.
Amin. Aikinmu ya tabbatar da abin da muke faɗa. Abu na farko bayan Allah, nuna ƙauna da soyayya ta hanyar girmama shi da mutunta shi. Duk abin.
Abin da ya shafi annabin abu ne mai daraja. Mai son annabinka darajarsa daban da wadda baya son annabinka. Al-Imam Ahmad bin Hanbal har ya mutu idan ya ga kafiri sai ya haka.
Allahu akbar.
Aka ce mishi, ala gafarta malam, kallon kafiri ba kyau ne? Ya ce, oh, ni dai ban ga abin gani ba ne. Mutumin da ya kalli fiska ta ya ce bayi son Annabi Muhammadu. Imamu Ahmad ya ce, to me zan kalla? Wanda ya kalli annabinka ya ce bayi son shi, kai ka san bayi kaunarsa. Yau inda annabi zai dawo duniya, yana daga cikin masu yaƙarsa. Aka ce kuma kai masoyinsa ne. A musulunci fa ba fa kafiri ba, fasiki ba a zama da shi. Mai adar ya ce sai larura. Ƙaunarsa, mutunta shi, kimanta shi, kambama al'amarinsa, taimaka ma addinin Allah yana daga cikin soyayya, nuna soyayya wa manzon Allah, taimaka ma addinin Allah. Ka tashi tsaye yau duniyar nan, in ma baka taimaki addini ba, za ka taimaki banza. Kaga dai in baka gina masallaci ba, ai za ka gina gida. In ma baka yi aikin addini ba, ai za ka yi wani. Saboda ka taimaka wa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta samu tabbatuwa a bayan ƙasa, ta kai inda ba ta kai ba, yana cikin nuna ƙauna wa manzon Allah. Aiki da abin da ya zo da shi, abin da ya zo mana da shi na shari'a, ka lazimce shi, ka riƙe shi, ka zauna a kansa, wannan nuna ƙauna ne manzon Allah. Idan ka gina masallaci, ai nuna soyayya ce ma Allah. Idan ka gina makaranta, nuna soyayya ce ma Allah. Idan kai ka karanta Alkur'ani, nuna soyayya ce ma Allah, domin maganar ta ce. To riko da addini yana daga cikin cikar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna fifita shi akan duk wani wanda ba shi ba. Wannan shine hanyar tsira. Bayan Allah, wajibi ne akan mu mu kaunaci annabinmu ta wannan sifa da muka ambata. Mu kaunaci manzonmu ta wannan sifa da muka ambata. Duk wani alkhairi na duniya, duk wani alkhairi na lahira ya zo mana shi. Wannan wazifa da Allah ya bashi, wannan aiki da Allah ya bashi na da'awa, mu taimaka wajen yaɗa ta, wannan nuna ƙauna ce gare shi. Biyayya ma abin da ya zo da shi, mu tsaya a kai, nuna ƙauna ce gare shi. Haɗuwar waɗannan ita take nuna soyayya. Amma don ka ce kana son shi, amma duk abin da zai taimaki da'awarsa babu hannunka a ciki, duk abin da zai nuna a mishi biyayya babu hannunka a ciki, wannan furucinka ba zai tabbatar da soyayya ba. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addini. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ƴaƴa masu son manzon Allah. Allah ya tabbatar da ƙasar mu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na'am.
Wannan tambaya yake cewa, shin ya halatta a ci yankan da aka yi don bikin maulidi? Babu laifi mutum ya ci in yana buƙata, amma dai duk ɗan bidi'a, al-Imamu Ahmad, Shehu Musulunci Sheikh Usman Dan Fodiyo yake cewa a dinga kaurace ma duk abin da ɗan bidi'a yayi, amma babin abincin a ce haramun ne, wannan ba haramun ba ne. Jama'a mun fahimta? To amma a kaurace ma abincin, wannan shine nuna kyamar aikinsa da kuma munin aikinsa. Allah ya sauke, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma gaskiya yau shine darasinmu na muhazararmu na farko a wannan masallaci, amma dai gaskiya mun samu kurakurai da yawa, don yadda wayoyi suka yi ta ringin a cikin masallacin nan da kuma yadda masu surutu suka yi ta surutu, gaskiya ban ji daɗin hakan ba sosai sosai. Saboda haka a yi ƙoƙari a gyara waɗannan abubuwa. Da duk lokacin da waya ta kaɗa, dole ta ɗauki hankalin mai karatu, dole ta ɗauki hankalin masu sauraro. So ko mutum zai shiga masallaci Dole a ce ya kintsa kansa, ya shirya. Wani ma nan fiye wata ya zo zai raba. Daga lokacin da ka zo raba fiye watan nan, hankalin jama'a zai koma kai. Mu kanmu zai ɗauki hankalin mu zuwa wannan. Ya kamata a ce mutane suna da ladabi na zaman majalisi irin waɗannan abubuwa. Allah ya samu dace. Allah.